يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Satin da ya gabata, idan ba manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rahman. Yau za mu tashi farkon aya ta 17. Faɗin Allah ta'ala: rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء
Ubangijin mahudar rana guda biyu, wa rabbul maghribain, sannan shine ubangijin mafaɗar rana guda biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima daga cikin ni'imomin ubangijinku kuke karyatawa, ya ku taron mutane da aljanu? Marajal bahrain ay khalaqa al bahrain, Allah shine ya hada koguna guda biyu, yaltaqiyani, waɗanda suke haɗuwa a zahiri, bainahuma barzakhun, alhali a tsakaninsu akwai shamaki, la yabghiyani, wanda yake hana su su cakuɗe da juna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima cikin ni'imomin ubangijinku, ya ku mutane da aljanu, ke karyatawa? Yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, lu'lu'u da marjan suna huta, minhuma, daga cikin ruwa mai teku, ruwan zaki da kuma ruwa mai gishiri, inji Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Da wace ni'ima cikin ni'imomin ubangijinku kuke karyatawa? Wa'annan Allah ta'ala yana ambata wasu ni'imomi ne da yi wa mutane, sannan yake ambata wasu ayyuka wanda shi kaɗai yake yi. Duk duniya ba wanda isa ya fito da rana ko ya faɗi da ita sai Allah. Sannan duk duniya ba wanda isa ya iya haɗa kogi guda biyu, ga suna a zahiri suna tafiya dab da dab da junansu, amma Allah ta'ala ce bainahuma barzakhun la yabghiyan, tsakaninsu akwai wani shamaki, la yabghiyan ai la yakhtalitani, ba sa haɗewa wannan ya lalata wannan. A mai zartsi ko mai gishiri yana nan a yanda yake, kuma ruwan daɗi shi ma yana nan a yanda yake. Kogi ne guda biyu Allah ta'ala yi su suke tafiya tare da juna, domin Allah ya nuna mutane ikonsa da ƙudurarsa. Aya ta farko da Allah ya karanta, aya ta 17, cewa rabbul mashriqayn, ubangijin mahudar rana guda biyu. Me ake nufi da mahudar rana guda biyu? Shine cewa rana tana da inda take hutowa a lokacin ɗari, wanda a lokacin zahi ba a wannan wurin take hutowa. Lalle dukkanin su gabas ne, amma akwai gabas maso yamma, maso kudu, gabas maso arewa. Wurin fitowarsu daban a damana, sannan kuma wurin fitowarsu daban a rani. Inda mutum zai tsaya ya lura, ya iya aunawa da wani icce daga cikin itacen gidan shi, ya ɗauki kowane wata na shekara, idan aka ce wata ya kama, ya tsaya ya ga fitowar rana, sai ya ga akwai canji tsakankanin lokaci kaza fitowarta. Gabas ce, amma nan ta motsa kaɗan, can kuma ta canza kaɗan. Shi sa Allah ce fala uqsimu bi rabbil mashariki wal magharibi, sai ta mi inna laqadirun. Ba sai na rantsuwa da ubangijin mahudan rana, wuraren hutowar rana masu yawa da kuma wurin faɗa wata masu yawa, ba sai na yi wannan da rantsuwa ba, in ji Allah. Allah ya ce mu masu iko ne akan komai.
Shi yasa zaka ga hikima ta Ubangiji, idan aka ce ana sanyi, sai kaga dare ya fi yawa, rana za ta faɗa da wuri, sannan kuma sallah asuba sai kaga an yi jinkirinta. Idan aka ce kuma ana zafi, sai kaga rana ta jima ba ta faɗa ba, sannan kuma sai ta yi saurin fitowa. Domin a wani lokacin me ake buƙata? Shine yini ake so yayi tsawo lokacin zafi, amma lokacin sanyi dare shi yake yin tsawo. Wannan hikima ce ta Ubangiji. Da daren da yini sai Allah ta'ala ya sanya ma kowane daga cikin alamomi da ake ganewa. Daga rana ta huɗu ka san cewa yini yayi, ana cikin yini ne ba cikin dare ba. Daga rana ta fada, to dare ya riga ya shiga. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa mahauna ayatan layli waja'alna ayatan nahari musiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya ce muka shafe hasken alama ta dare, bi ma'ana wata duk hasken shi in ka kwatanta shi da rana zaka ga ai baya da haske. Amma idan ita kuma rana ta fito, yanzu ana iya cewa wata ya fito da daddare, akwai lokacin da tun farkon dare zaka ga haske, wani lokacin kuma zaka ga sai daren ya tafi sosai. Wani lokaci farkon daren in watan ya zo sai hasken shi bace. Sabanin rana, daga an ce gari ya waye ba lokacin da zaka ga babu ita, sai ta riga ta faɗa. To shine fa mahauna ayatan layli waja'alna ayatan nahari musiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ta'ala shi yake da mahudar rana da kuma fitar da. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cewa hutowar rana daga gabas ko hutowa daga inda take hutowa alama ce ta cewa al'amura na tafiya. Amma ranar da rana za ta canza hutowa daga inda ta saba haka, to alamar tashin kiyama kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana suna tare da ɗaya daga cikin sahabbai, shine Mu'az ibn Jabal, sai rana ta yi yammaci inda za ta faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Mu'az ya ce, ka san ina take zuwa ta faɗa? Idan mu a yau ne sai mutum ya ce yamma take ma ya ma'aikin Allah. Sai ya ce Allahu rasulu a'lam, Allah da manzansa su suka san ina take faɗawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga ranar nan kullun sai ta je ƙasan al'arshin Ubangiji take faɗawa, sannan ba ta hutowa sai ta nemi izini sa, in an ba ta izini ta huto. Annabi ya ce lokaci ya kusa da za ta nemi izinin hutowa a ce mata ta huto daga inda ta faɗa. Daga ta huto daga wannan ranar, ta huto daga yamma, rana daga ina saba ganinta? Daga gabas. To duk ran da aka ce rana ta huto daga yamma, to kuma al'amari ya riga ya kare. Duk wanda ba musulmi ba in ya musulunta Allah ba zai amsa ba. Duk musulmin da yake wani laifi ya iya tuba, idan ya ce ya tuba a wannan lokacin shi ma Allah ba zai amsa ba. Shine Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama, alamomin wasu ayoyi na Ubangijinka za su bayyana, babu wata rai da bata yi imani ba za ta ce yanzu ta yi imani Allah ya amsa, babu shi, lokacin ya wuce. Sannan babu wata rai musulma da take wani sabo da za ta ce ta riga ta tuba Allah ya amsa, domin a lokacin an riga an rufe ƙofar tuba. Kuma kafin rana ta fito akwai lokacin da Allah ta'ala yake rufe ƙofar tuba, shine lokacin da rai ya zo maƙogoro. Idan rai ya zo maƙogoro, to a wani lokacin Allah ta'ala ba zai amshi tuban bawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughaddi. Allah yana amsan tuban bawa muddin rai bai zo maƙogoro ba. Ana sai an jima mutum zai rasu, ko kuma a wata dama ce ya ga dai alamun rayuwar ta je ƙarshe ya tuba, Allah zai amce shi. Wa yatubu Allahu ala man taba. Mutum ne tsohon mashayi, sai Allah ta jarabe shi da talauci, sai zama abin da za a sha giyar babu, sai ya tuba. In dai da gaske ne tuba ne na gaskiya ya tuba, Allah zai amshe shi. Mutum ne mashayi, sai Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, sai zama likita ya hana shi shan giyar, sai ya tuba. In dai tuba ne na gaskiya Allah zai amshe shi, saboda mi? Rai bai zo makogoro. Wani zai ce to ai yanzu baya da kuɗin da zai sha, ko ya jima yana yi. A duk ba wannan Allah yake duba ba. In dai tuba tuba na gaskiya Allah zai amshe shi. Tuba na gaskiya shine sharuɗa kamar haka: mutum ya tuba dan Allah, ya bar abin da yake kai tsaye, sannan ya rinka nadamar abin da ya wuce baya, sannan ya yi wa Allah alƙawalin nan gaba ba zai ƙara ba. In aka samu wa'annan sharuɗa, in dai laifi ne tsakankanin Allah da bawansa, to Allah zai amsa, muddin rai bai zo maƙogoro ba, sannan kuma da take faɗawa ba. Kenan daga sharuɗa guda magana ta ƙare. In ya zama akwai haƙƙin wani a ciki, to dole sai ka maida mai haƙƙin shi ko kuma ka nemi ya yafe ma. Ina ba zan fahimta. Dan haka za a ce.
ai da aka auna shi aka tabbatar da cewa ya kamu da kanjamau, za a ce to ai wannan tuban tuban mazuru ne, dan sai da ya ga cewa alama zai mutu tukun yanzu ya ce tuba, ya ce ya tuba. Sai a tambaya, rai ya zo maƙogoro, bai zo maƙogoro ba? In ya tuba Allah zai amsa. Ba a shiga tsakankanin bawa da Ubangiji, sai dai abin da ba a so shine kar bawa yi wa Allah ganganci, kar bawa yi wa Allah ganganci. Amma wallahi duk laifin da mutum ya yi, duk tsawon shekarun da ya ɗauka, duk munin laifin, in dai ya tuba tuban da ya cika wa'annan sharuɗa da muka ambata, wallahi Allah zai amshe shi. Annabi ma cewa ya attaibu min zambi kamar la zamba la, wanda ya tuba daga laifi kamar ma wanda bai bani. In dai har ya tuban to kamar wanda bai bani. To ba in kuma mutum ya tuba ya dawo yake ayyukan alheri, zunuban ba wai shafe su kaɗai ake ba, ya bar zunubi miliyan 1 ya tuba a kansu, ya dawo yanzu ne yake aikin alheri, in an je kiyama sai Allah ya mai da zunuban nan miliyan 1 su koma ladar miliyan. Haka Allah ya ce, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Akwai mutumin da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsaba tsufa har giran idon shi gabaki ɗaya ta yi fari. Gira gashin ido fa yayi fari saboda tsufa. Amma ya zo ce, ya Rasulullah, idan na musulunta Allah zai yafe min duka laifuffuka na? Annabi ce Allah zai yafe ma. Ya rinka zano wasu miyagun laifuffuka waɗanda ba su da daɗin ji. Ya ce ya Rasulullah, har su? Annabi ya ce har su. Da kaza da kaza? Annabi ya ce hashi. Da kaza da kaza? Hashi. Kaza ma na ya Rasulullah? Annabi ya ce hashi. Daga shi annabi ya ce al-islamu yajibu ma qabla. Musulunci yana shafe abin da ya wuce bayan shi. In dai mutum ya tuba tuba na gaskiya, Allah zai amshe shi. Yasa Allah ya kira masu laifin da sun jima suna yi, laifin yayi muni, an ɗauki tsawon lokaci. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku waɗanda kuka sha tafi ƙarfin cikin ku, kuka yi laifin da ya riga ya fi ƙarfin ku, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Saboda mi? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Wannan ita ce illar. Kar a yanke ƙauna saboda mi? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ka ɗauki wannan akai, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafe laifi gaba kiɗan shi. Abinda ake so ka tuba da gaske. Babbar alamar tuba shine laifin da kai a da a daina jinka kana maimaita shi a yanzu. Domin annabi ce yayi annadamu tauba, nadama ita ce tuba. Annadamu tauba, mubtada da khabar. Duk tuban da ba nadama a cikin shi to ba tuba ba ne. Kamar yadda ya ce alhajju Arafa, duk ibadar da zaka yi sai baka je Arafa ba, hajjin ka babu ita, babu ita, babu ita, saboda ni baka je Arafa ba. Annabi ya ce alhajju Arafa, a nan kuma sai ya ce annadamu tauba. Duk wanda ya nadama ya tuba. Dan haka me ai kamata abin da ya riga ya wuce baya to ka daina tada shi. Kada a zo ana zaune ku rinka ana zana wasu laifuka da ake a gari, mutum ya rinka cewa ai a da su suke yi. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya yafe ma. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Kowa daga cikin al'umma ta Allah zai musu afuwa sai masu bayyana laifi. Mutum ne zai laifi a ɓoye tsakanin shi da Ubangiji, ya dawo yana bayyana wannan laifin kamar ma alfahari yake ya saba wa Allah. Kuskure ne babba, Allah sa mu gyara. Kuma ba wai in mutum ya laifi yanzu ba da safe ya ce sai gobe da safe zai tuba Allah ya amshe shi, a ba wannan ba ne. Annabi ce inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl hatta taqulu ash-shamsu min maghribiha. Allah yana shimfiɗa hannun shi da daddare domin ya amshi tuban bawan da ya laifi da rana. Da rana kai laifi kai nadama ka tuba da daddare, Allah zai amshe ka. Wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl. Sannan Allah ta'ala yana shimfiɗa hannun shi da rana domin amsan tuban bawan da ya laifi da daddare. Da daddare ya yi laifin in ya tuba da rana, Allah baya cewa sai dare ya dawo, a in dai ya tuba Allah zai amshe shi. Wa yatubu Allahu ala man tab. Allah na yafe wa duk wanda ya tuba. Shi yasa wani wurin ma Allah ya ce masu tuba shi yana son su. Ai wanda ya laifi ya tuba ne ake cewa ya tuba ko? To masu tuban Allah yana son su. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin, sai ta ni wa yuhibbu almutatahhirin. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Allah shine ubangijin mafitar rana guda biyu, bi ma'ana mafitarta da zafi da kuma lokacin da ke hutowa da sanyi.
Sai ce wa rabbul maghribaini. Haka shi ma fadawarta, inda take fadawa yamma take yi a zafi ta fada, kuma yamman take yi a sanyi ta fada, amma tana canzawa daga wuri zuwa wuri a yammacin. Akwai yamma maso kudu da yamma maso arewa, gabaki ɗayansu suna caccanzawa. Mai fito da wannan rana ta fada shine Allah. Duk wannan aikin Allah ne. Sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wace ni'ima cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu kuke kafircewa, kuke karyatawa? Mun yi bayani satin da ya gabata, yana daga cikin ƙaryata ni'imar Ubangiji shine ɗan adam ya zama ba mai godiya ba, ko ya danganta abu ga kanshi, ya rinka ganin wayen shi ne, ko dubarar shi ce, ko hangen nesa shi ne, ko tunanin shi ne, ko wani abu ne ya bashi. Wallahi duk wani abu da kake tinƙaho da shi, in ka bincika, in babu a garin ku, a ƙasar ku akwai wanda ya fi ka, amma kuma Allah bai bashi. In a shekaru ne, a garin ku ma akwai wanda ya tsara ka. In yarinta ce kake ji, akwai na ƙasa da kai wanda ba mamaki yana da abin da kai baka da. In za ka nuna cewa mai bayarwa shine Allah, duk abin da ka samu, fa ma bikum min ni'mati, sai ce mi fa min Allah. Duk wata ni'ima da ta zo muku daga wurin Allah take, kowace irin ni'ima ce. Lafiya ce, ka yarda Allah ne baka ita. Ka sayi magani, an je kaza, an yi visit, an yi kaza, amma mai bayar da lafiya shine Allah. Ƴaƴa ne ka samu, Allah ne. Dukiya ce, Allah ne. Ilimi ne, Allah ne. Mulki ne, Allah ya bayar. Duk abin da ka sani, in dai ni'ima ce, to ka danganta zuwa ga Allah, sai a samu biyu. Ba abin da yake dawwamar da ni'ima irin godiya, kuma ba abin da yake jawo ƙarin ni'ima irin godiya. Godiya kuma shine ka sa ni'imar Allah wurin bautar Allah. Butulci na ƙarshe yana nan ga mutumin da zai ɗauki ni'imar da Allah ya bashi ya sa ta ya saba wa Allah da ita. Allah kyauta ƙarshen mu. Sannan daga cikin ayyukan da Allah yake yi shi kaɗai da kuma cikin ayoyin shi, ya ce marajal bahrain. Allah shine ya haɗa koguna guda biyu, yaltaqiyani, suna haɗuwa a iya ganin idon mutum, ai fi ma tarahul ayn, a yanda ido yake gani, ga suna a haɗe, wannan da wannan ba su cakuɗe ba. Amma sai Allah ce bainahuma barzakhun, ai tsakaninsu akwai wani shamaki, la yabghiyani, Allah ce ba sa cakuɗewa. Amma yau in za ka ɗauki ruwan zafi ka kawo wani sanyi ka zuba, sai kaga sun cakuɗe, sanyi zafi ya rage. Haka ne? To Allah ta'ala sai sa kogi ne guda biyu suke tafiya, ga mai zaƙi, ga mai daɗi, ga kuma mai gishiri. Wannan baya shiga cikin wannan, wannan baya shiga cikin wannan. Bai wa barzakhun la yabghiyan. Wa ya hada su suke tafiya tare? Allah. Wa ya hada hana su su cakule? Allah. Idan kai ne zaka yi, ba yanda za a yi ka iya hada ruwa da ruwa, ga su nan ba wani abu shamaki wanda ido yake gani, kuma ba su haɗe ba, ba zai yi ba. Amma hikima ta Ubangiji, sai ga su suna tafiya, amma mai zaƙin baya komawa can. Malamai suke bayani cewa in ka ɗauko ruwan da yake cikin mai gishiri ka zuba a wancan, kana gani suna cikin tafiya, wannan zai komo inda yake. Wannan ma an ka ɗauke shi ka ɗauka, ko da a kwano ka ɗauka ka zuba can, kana zuba za ka ga alamun shiga can, ana tafiya kuma zai dawo nan, domin nan Allah ya yi shi kuma nan yake so ya zauna. Bainahuma barzakhun la yabghiyan, tsakaninsu akwai shamaki, ba sa cakuɗewa da juna. Sai Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wace ni'ima cikin ni'imomin Ubangiji kuke karetawa? Sai ce yakhruju minhuma, yana fita daga cikin kogunan guda biyu, al-lu'lu'u wal marjan. Lu'lu'u da marjan, wasu malamai suka ce lu'lu'u shine diyama, marjan kuma shi wani kaya ne na ado. Ana samu wa'annan guda biyu ne galiban a cikin ruwa, ana samun su a wajen ruwa, musamman lu'lu'u za a same shi a wajen ruwa. Amma shi Allah ta'ala ya kaddari haɗuwarsu a cikin wa'annan ruwa guda biyu. Ruwan ni'ima ce, ruwan aya ce. A shiga a huddo wannan, kai baka aje ba, kuma ka shiga ka kamo kifi, ka shiga ka samo lu'lu'u, kayan ado a ciki. Waye aje wannan? Duka aikin Allah ne. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sai ce walahul jawaril munshi'at.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce walahul jawaril munshi'at. Wa ay Allah ne gudanar da aljawaril munshi'at, manya-manyan jiragen ruwa masu tafiya, fil bahri, a cikin teku, kal a'lam, kamar duwatsu. Mai gudanar da su su yi tafiya shine Allah. Yana daga cikin manya-manyan alamomin Ubangiji da kuma kudura ta Ubangiji, ganin jirgin ruwa.
Yau jirgin ruwa ko da za ka yi shi wanda mutum ne zai hau, ko shakka babu ya fi a ce nauyin shi ya fi kilo 1, amma sai a yi babban jirgin ruwa. Shi yasa ya ce aljawari munshi'at fil bahri, sai ce kal a'lam. Wani jirgin inda zaka zo bakin teku zaka jima kana tsinkaye shi, bai riga ya zo ba, kai in ka gan shi kai tsammani gari ne, yana bisa ruwa amma kuma ya ƙi ya nutse. Amma da zaka ɗauki ƙwayar hatsi ka aje sai ta nutse. Wa ya nutsar da wancan ya hana wannan ya nutse? Shi Allah. Da za a ɗauko ton 100 ko ton 1000 na hatsin a ɗora shi a jirgin ruwa, sai kuma jirgin ya taho da shi, amma in ka ciko hannunka kana zubawa a ruwa sai ya faɗa. Wa ya riƙe wancan ya sa wannan kuma ya nutse? Shine Allah. Duk wannan Allah domin ya nuna, in kana tunanin a'a ai wannan yana da nauyi ne ya ja shi, ai nauyin shi bai kai jirgin ruwa ba. Amma ga jirgin ruwa ya ɗauki mutum, ya ɗauki kayan mutum, ya ɗauki mutane, ya ɗauki motoci, ya ɗauki kaza. Tun a da aljawaril munshi'at, sai Allah ta'ala ya ce fil bahri kal a'lam, kamar manya-manyan duwatsu suke siyawa ta duniya ko ina. Yau ka ji ana cewa an je bakin ruwa, mota za ta zo za mu saya, an je port in Lagos, an je ina, an je ina, kai baka ga ƙarshen ruwan ba, amma kuma jirgin ya ƙi ya faɗa ƙasa. Wa ya tsare shi? Shine Allah. Walahul jawari shi'atu fil bahri kal a'lam. Jirgin ruwa wata alama ce daga cikin alamomin Ubangiji da suke nuna wa ɗan adam cewa rayuwar ɗan adam tana hannun Allah ne. Gudanar da komi na shi yana hannun Allah. Sai kaga abin da Allah ya kaddari ya tsaya, sai ya zo ya tsaya, wani wanda bai kai shi nauyi ba sai ya faɗa. Misali kamar jirgin ruwa. Sannan in ka ɗauka cikin abubuwa dabbobi ma da ake mu'amala da su, sai ka samu wani babban Allah ya hore shi, wani ƙaramin kuma Allah bai hore shi. Yanzu raƙumi da saniya da rago da akuya dukkaninsu sun yi musa girma, haka ne? Amma ya hore sun ka sai ka ɗaure raƙumi, ka ɗaga shi ɗaya ka ɗaure ta, ka so shi ya faɗi a yanka, a kama sa a kaci a yanka, an wuce wurin. Amma ba wanda zai garaje yanda yake kan ragon layyan shi ya kama musa yake zai yanka. Haka ne? Allah bai hore ma ita ba, Allah bai hore ba, amma sai hore wancan. Amma dubi duk girman raƙumi, idan aka sa mishi igiya a hancin shi, sai a ba ma yaro ɗan ƙarami sai ya ja shi, jan shi da zai ya kai shi duk inda yake so. Horewa ce ta wa? Horewa ce ta Allah. Ai ɗan adam ya san in ba horewar Allah, ɗan adam yayi kaɗan ya jagoranci raƙumi. Saboda in aka samu wanda ya kangare ko ya haukace, ko kuma aka samu irin amalin nan wani lokaci yana hauka, inda yake ma jama'a kauce suke. Amma a da lokacin ba wannan hauka, sai ɗan adam ya ja shi yana ga dama, domin Allah ya hore mashi. To shine Allah ta'ala ya ce walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban. Wa'annan jiragen da kuke gani da suke tafiya a cikin teku, akwai ayoyi, akwai alamomi manya a cikin teku, wanda ba ɗan adam zai yi iya tunanin shi ne ya ga iya abin da zai gani, amma abin da Allah ya ajiye a cikin teku sai Allah ta'ala ya tabbatar cewa akwai kogin da ake hura wuta a ƙasar ruwa, wutar bata ƙona ruwan ba, ruwan bai kashe wutar ba. Allah ce wa tur wa kitabin mastur, sai ta mi fi raqqin manshur, sai ta mi wal baitil ma'mur, sai ta mi wal bahril masjur. Al bahrul masjur, kogi wanda ake ƙonawa a ƙasa, wuta ce a ƙasar ruwa, ruwan da yake samanta shi ruwan bai sa bata ƙona ruwan bai ƙare, sannan kuma ruwan bai kashe ta. Allah ya ce wannan ruwan ya tsaya inda ita ma wutar ta tsaya inda take. Amma ba kowa yake zuwa wurin ba. Wannan abubuwan da suka faru, sai da wani bawan Allah ya zo yana bincike, ba musulmi ba ne, ya shiga ƙasan teku sosai, ya alamun zafi, ya gama binciken shi, ya tabbatar da cewa in ya ƙara gaba akwai halaka. Ya gama sa na'urar shi ta auna mai, aka tabbatar da cewa wuta ce take ci a ƙasa. Dukkan yau ruwa gashi nan, idan aka ce ana ƙoƙarin a kashe wuta, farko abin da mutane za su ɗauka shi ne ruwa. To amma ga ruwa a ƙasan wuta, wutar bata mutu ba, shi ma ruwan bai ƙare ba. Amma yaushe zai ƙare? Ranar tashin kiyama. Idan kiyama ta zo, daga cikin alamomin tashin kiyama shine za a nemi ruwa da kogi da teku ga baki da ƙare. Akwai gun da ƙonewa zai yi, Akwai wanda kuma Yajuju Majuju za su shigo kogi ne su shanye shi su kaɗai, wanda za su biyo baya za su ce wannan alamar lakan nan yana nuna da an yi ruwa a nan, sai a ce yau ai su wane sun wuce. Duk iya amfanin da ɗan adam zai yi, zai yi amfanin shi ya ƙare, amma a ce mutum ya shanye ruwa, ba gonar shinkafa ba komai ba, a ce sha aka yi aka ƙare kogi, kai da kaga wannan kasa ta zo. Yana daga alamun tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yajuju Majuju idan sun huto, jama'ar farko, tawagar farko da za ta huto, za ta shanye ruwa na kogi gaba ki ɗaya. Waɗanda za su biyo baya za su ga wurin nan, sai wannan wurin alama, tun da kaga lakan nan alamar ruwa ne, ya aka yi a ce ai su wane sun jima da wucewa, bi ma'ana su suka shanye shi. Wannan daga cikin alamomin tashin kiyama kenan. Dama ɗan adam galiban yana samun ruwa ne a wurare guda uku. Wuri na farko shine rijiya ko famfo ko wani abu, shi ma Allah ta'ala ne ya ga dama. Wani wurin ruwan ma ya ɓuɓɓugo shi da kanshi, ba sai kun tona ba. Wani wurin a tona kusa a samu, wani wurin a tona ma ba za a samu ba. Ko a ƙasar nan akwai wuraren da in ka ji zaka ga ruwa yana ɓuɓɓugowa. Nan kusa 'yan shekarun nan, yau bai wuce shekara 5 ba, a yankin Damagaram akwai wuraren da a shekaru 20 ko 30 da suka wuce babu ruwa, amma yanzu ruwa ya fito. Duk mai bulaguro ya san da haka. Wa ya fito da wannan ruwan? Allah ne. Galiban ɗan adam yana samun ruwa ne ta ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko shine ruwan da zaka tona kai ka sha. To shi ma Allah ta'ala ya ce in na ga dama sai in sa ruwan yayi ƙasa, wa isa ya fito da shi? Allah ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, sai ce faman yatikum bima'in ma'in. Ba ni labari idan ruwan ku ya shige can ƙasa, Allah ya mayar da shi ƙasa, wa isa ya fito da ya bugo muku da ruwa? Babu. Wuri na biyu da ɗan adam yake samun ruwa shine daga sama. Allah ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni, sai ce mi, am nahnu munzilun. Ruwan da kuke sha, ruwan sama, ku ne kuka sauka da shi minal muzni, ay minas suhub, kuka sauka da shi, am nahnul munzilun, ko mu muka sauka da shi, inji Allah. Aikin ka ne ya Allah. Idan Allah ta'ala ya riƙe ruwa, ba wanda isa ya saukar da shi. Iya abin da zaka shi ne ce a je roƙon ruwa. Wanda zai ce a ai yanzu an samu ci gaba, ana tada jirgi yayi ni. Iya abin da jirgin zai yi shine in hadari ya taso, haka ne, ya je ya watsa wani chemical sai hadarin ya zubo. Ba ya da bambanci fa da mai tona rijiya. Eh mana, sai ana yin hadari ne, ruwan ne da hadarin ya tara shi zai zubar. Shi ma wannan mai tona rijiya ba shi ya ruwan ba, tonawa ne ya fito da ruwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yin ruwa aikin waye? Aikin Allah ne. Girgije ya taso ya taho, ba wanda isa yi wannan sai Allah. In girgijen ya taru yana bajewa, ya taru yana bajewa, shine ɗan adam zai shi ma sai izinin Allah, da izinin Allah ne. Sannan idan muka duba za mu ga nawa ake kashewa kafin a tashi aje a watsa wannan chemical ɗin ruwa ya zubo. Sannan a duniya in ka haɗa waɗanda ake watsawa, in shekarun baya ana magana tun tafiyar zamanin Jori, ba a sake yin shi ba sai in shekarun baya da suka wuce ba. Shekarun nan da suka wuce daga wancan zuwa yanzu, wa yake shayar da mutane? Allah. Sannan wannan ana magana damana ne, masu noman rani wa yake zo musu da shi? Iya abin da zaka yi in kogi bai zo ba, ka tona forage, haka ne? Shi ma dai aikin ka tonon, amma ajiye ruwan fa aikin waye? Aikin Allah ne. Wuri na uku da ɗan adam yake samun ruwa su ne albihar wal anhar, koguna da kuma teku. Nan ne ɗan adam yake samu galibin wa'annan wuraren ne ɗan adam yake samu. Teku dama ka san ba ka kai ba, kogi shi kashi ba ka kai ba. Ko da wani zai ce maka a ana iya tarawa a yi wani basan babba RTPC da za a yi, sai a ce basan ko kai, amma ruwan waye shi? Duk wannan aikin Allah ne. Idan ɗan adam da Allah shine al-mun'imul mutafaddilu, mai ni'imantarwa, mai bayarwa. Idan ka yarda da wannan, sai Allah ta'ala ya dawwamar da ni'imar da take baka. To shine Allah ta'ala ya ce walahul jawari munsha'atu fil bahri kal a'lam, ai walahu tasarruf al-kamil. Allah shi yake juyar da jiragen ruwa manya da suke tafiya a bisan teku kamar duwatsu. Mai gudanar da su shine Allah, mai hana wanda ya hana su nutse a cikin ruwa shine Allah. Duk.
Wannan rahama ce da Allah ta'ala yi, kuma ni'ima ce ga Allah da Allah ya yi wa bayi. Sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaziban, da wace daga cikin ni'imomin Allah ne kuke karyatawa ya ku mutane? Sai ce kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan ƙasa fanin mai ƙarewa ne. Duk abin da yake kan ƙasa ƙararre ne, mutum ne ko aljani ko dabbobi. Allah ta'ala ce dukkanin su ƙarewa za su. Waye zai rage? Wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka, zul jalali, ma'abocin girma, wal ikram, da kuma karamci. Allah ne kaɗai zai rage. Dama shine na farkon da baya da farko, kuma shine na ƙarshen da baya da ƙarshe. Allah ya ga farkon kowa, kuma shi baya da ƙarshe ma, barantana wani ya ga ƙarshen shi. Shi ya ga farkon kowa kuma zai ga ƙarshen kowa. In dai wannan duniyar ce a kanta kake, to sai ka ƙare. Shi yasa Allah ya wa kanshi kirari ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, sai ta wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine farko kuma shine na ƙarshe, kuma shine masani akan komai. Kasancewa shi al-awwal, al-awwaliyyan nan da ake magana azaliya ce, ta har abada ce. Ba a taɓa yin wani lokacin da babu Allah ba, a ce ga lokaci kaza aka faru wannan, babu shi. Kuma ba za a yi lokacin da babu shi ba. Amma da ni da kai, kai dan wace shekara ne? Haka ne ko ba haka wani? Daga an zo anguwarku, in ma a gidanku kai ne dan fari, akwai dai wanda ya girme ka, kuma kai ma ka girme wani. Mu ne manya a anguwa, ce haba, kai ma kana da akwai farkonka. Kuma daga an duba takardar ka za a samu abu biyu: date et lieu de naissance, yaushe aka haife ka, sannan kuma a ina aka haife ka. Amma abu biyu kuma shine ba sani ba: a ina za ka rasu, kuma yaushe za ka rasu. Abu biyu wannan kowa ya sani: a ina aka haife ka, yaushe aka haife ka. In ma baka san yaushe aka haife ka ba, dattijawa dai sa baka labari, iyaye sa baka labari, an ƙare wankan wane aka aihi wane. Haka ne? In a ƙauye ne can zaka ji ana ta shekarar da rumbun wane ya ƙone aka aihi wane. Ana lissafa za a san yaushe shi, musamman shi wanda rumbun shi ya ƙone ya san yaushe ne. Haka ne kuma haka wani ana sani. Amma yaushe mutum zai rasu kuma a ina zai rasu, wannan yana daga cikin ilimin gaibi. Annabi ya ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Mabudin gaibi guda biyar ne, ba wanda ya san su sai Allah. Sai annabi ya karanta ƙarshen suratul Luqman: inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah a wurin shi ne. Dubi wata adatul hasab, inna Allaha indahu, ba ilmu sa'ati inda Allah ba. Inna Allaha indahu, a wurin Allah ne kadai. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, ba wani mala'ika makusanci wurin Allah ko wani annabi manzo da ya san yaushe kiyama za ta shi, ba wanda ya san wannan. Inda zaka san haka, koma nan kusa kadai, arba'una hadisi. Mala'ika Jibril ya zo yi wa annabi tambaya game da musulunci, ya gaya mai, game da imani ya gaya mashi, game da ihsani ya gaya mashi. Sai ya ce akhbirni mata sa'a, gaya mun ya ma'aikin Allah, yaushe ne kiyama za ta tsaya? Sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai fi wanda ya fi tambaya, wanda yake tambaya sani ba. Bi ma'ana yanda kai baka sani ba, shi yasa ka tambaye ni, ni ma da ka tambaya ban sani. Shi yasa Allah ta'ala ya mata ya siffanta ta da wata siffa mai ban mamaki. Malamai suka ce akwai balaga mai ƙarfin gaske a wurin. Sai Allah ta'ala yake cewa inna sa'ata atiyatu akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Lalle kiyama atiyatun, tana nan tahi, akadu ukhfiha, na kusa in ɓoye ta. Malamai suka ce ala nafsi, Bi ma'ana yanda na ɓoye ma kowa ita, na kusan ɓoye wa kaina ita, inji Allah. Shi yasa an san Juma'a ce wadda ba Asabar bayanta, amma a wace shekara, a wani wata, nawa ga watan nawa? Kiyama dai ba ta tashi Talata, kuma ba ta tashi Laraba, ba ta tashi Asabar. Kiyama za ta zo ne ranar Juma'a, amma wace Juma'a, nawa ga watan nawa, a wace shekara, ba wanda ya san wannan sai Allah. Yaushe ne? Amma ta kusa. Tun Annabi yana rayi Allah ke iktarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Kiyama ta kusa, wata ya riga ya tsaki. Iktarabat, yau shekara 1400 da wani abu Allah ya faɗi haka. Wani zai ce to ai a gaba ne Mahadi zai bayyana, wane ne zai kaza? Allah ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Su mutane su suke ma kiyama ranar suna mata kallon nesa take. Allah ya ce mu muna ganin ta kusa take. Al'amarin Allah ya sha bamban da komai, ƴan uwa. Za a zo kiyama a yi tsayuwa, a yi tsayuwa, gwalgwadon imaninka gwalgwadon karamcin tsayuwarka, gwalgwadon imaninka da ayyukanka na gari gwalgwadon karamcin tsayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsayuwar da mumunai za su yi a hilin kiyama masu imani, Annabi ya ce kamar tsakanin azhar da la'asar. Duk hisabin da za a yi ma mutane, akwai wanda an zo za a ware su ne a musu hisabi, a ba da littafin a hannun dama, daga ya amsa ya san aljanna za shi. Ha umu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqi hisabiya. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya. Ina ne ishatin radiya? Sai ya ce fi jannatin aliya qutufuha daniya. Sai Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Allah ya ce ku ci ku sha ku ji daɗin ku hani'an, sai ce mi bima aslaftum, a sanadiyar abin da kuka gabatar a can baya, fil ayyamil khaliya, a kwanakin baya da suka wuce baya, 'yan shekarun da suka wuce wannan da ake ciki, 'yan kwanakin nan da muke ciki, 'yan watannin nan, 'yan shekarun nan da ake 60 zuwa 70, a nan ne duk wanda kaje an ce ya yi shekara miliyan 10 a aljanna, wallahi a shekara 35 kin nan da ya bar duniya, a 60 kin nan aikin alherin nan ne suka ja mishi rahama, rahama ta shigar da shi aljanna. Inna rahmatallahi qaribun minal muslimin. Duk wanda aka ce yayi shekara miliyan 60 a wuta, shi ma a iya shekarun nan ne ya saba wa Allah, Allah ya hushi da shi, hushin Allah kai shi wuta. A nan ake shiri gabaki ɗaya, a nan ake tane da komi. Shi yasa Allah ya kira masu imani ya ce su tsoraci Allah, kuma kowa ya duba me ya tanada wa goben can. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullah. Ya ku da kai imani, ku tsoraci Allah, rai ta duba me ta tanada dan gobe, me kai dan gobe. Goben nan ba gobe Alhamis ba, gobe Juma'a da ba Asabar bayan ta. Ka ƙoƙarin kiyaye farilla, ka ƙoƙarin yin nafila. Ana yin guzurin zuwa kiyama ne da abu biyu: yin abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah baya so. Duk wanda yi wannan ya zama mai tsoron Allah. To ko a wurin Allah su ne manya a wurin Allah. Amma asalin mutane ga baki ɗaya, dukkanin su baban su ɗaya, mamar su ɗaya, bi ma'ana kakan shine Annabi Adam, kakar ita ce Hawwa. Dukkanin kabilu da dukkanin launin fata ga baki ɗaya, fatar ba ita Allah yake duba ba. A wani ƙasa kake, me kake da, ba shi ba ne Allah yake dubawa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Waye baba ya Allah? Inna akramakum indallahi, sai ce mi? Atqakum. Waye babba a wurin Allah? Atqakum, wani wa tsoron Allah. In ka fi ni tsoron Allah, kai ne babba a wurin Allah sama da ni. In na fi ka tsoron Allah, na fi ka matsayi a wurin Allah. Malamai suka ce yanda ɗan adam yake ɓoye samun shi, haka ake so ɗan adam ya zama yana da wata khabi'a. Khabi'a shine aiki na ƙwarai wanda Allah kaɗai ya sani, ba ƙirƙiro shi kai ba, Annabi ne ya koya, Allah kuma dan Allah kake yi, amma ya zama kana da wani aiki, ɓoyayyen aiki. To irin wannan fa'ida shi guda biyu ce. Wani lokaci in matsala ta kai matsala a duniya, da irin wannan ake tawassuli sai Allah ta'ala ya yi. Sannan in aka zo kuncin kabari, da wannan ake fita. Sannan tsayuwar kiyama, da irin wannan aikin alheri ake fita. Ba ana nuna wanda ake cikin jama'a baya da muhimmanci ba ne, a'a, abadan. Aljanna kanta tana da ƙofofi ne guda takwas. Daga cikin Annabi ya ce akwai Arrayyan, ƙofar masu azumi, azumin farilla da azumi na nafila. Kayi azumin farilla, in aka zo Ashura kai.
In aka zo azumin Arfa kai, in ka aka zo azumin kaza kai, ayyamul bid kai, Alhamis da Litinin kai. Wannan ba ana nufin masu azumi ba sa sallah ba ne, a waɗanda bayan sun yi sallah kuma suke azumi. To aka zo kiyama sai a rinka kiran mutane, akwai ƙofar masu sadaka, akwai ƙofar masu jihadi, akwai ƙofar masu sada zumunci, akwai ƙofar makaranta Alqur'ani da yawan ambatan Allah. Ire-iren wannan kofin gabaki ɗaya suna nan a buɗe, ya zama bayan ka sauke farilloli kana da wani aikin alheri da karki. To irin wannan shine guzurin da Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ku yi guzuri, fiyayyen guzuri shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine yin abin da Allah yake so dan neman yarda Allah, da barin abin da Allah baya so dan gudun azabar Ubangiji. To shine Allah ya ce kullu man alaiha fan. Duk wani wanda yake kan ƙasa fan sai ya ƙare. Ƙarewa mutum zai shekaru ne, tun kana ƙarami har ka zo ka zama saurayi, ana mu ne matasa, ana nan kun zama da cijawa anguwa, tafiya tana tafiya sai kaga a anguwa warin ku sun zama ƴan kaɗan. Generation ɗin ce take karewa kakaf, har wata ran sai an zo ana neman ina suwa ne ba ko ɗaya. Sai dai ka ana cewa babban ɗan shi kwanan nan ya ma jika shi aure, babban ɗan wancan fa shi ne ragi, shi ma kwanan nan ba ya ma ɗan shi ba ya ma jikan shi aure, ai shi ma lokaci yayi. Kullu man alaiha fan, duk wani wanda yake kanta sai ya kare. Da Allah yana barin wani saboda darajar shi da kima shi, da Allah ya bar Annabi Muhammad. Amma annabawa kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, Allah baya amsar ran wani annabi face sai ya shawarce shi. Ba sanarwa ake musu ba, shawarar su ake nema, domin Allah ya nuna matsayin su a wurin Allah. Sannan ba wani annabi da mala'ika ya zo ya ce Allah ya ce in ka zaɓi zama a barka, in ka zaɓi tafiya a tafi da kai. Ba wani annabi da ya ce a bar ni in ƙara wani abu, babu shi. Saboda mi? Sun san abin da za su iske a wurin Allah ya fi abin da suka bari a nan. Yau masu imani ma da in aka zo rasuwa mala'iku suke cewa Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna. Kada ku yi bakin ciki, kada ku yi damuwa, ana muku albishi da gidan aljanna. To ina ga annabawa? Duk wani annabi kafin lokaci yayi, in lokaci yayi mala'ika zai zo, mala'ikan mutuwa zai zo. Ba wani ba ne mai wannan, a mai amsar ran ne da kanshi zai zo. Amma Allah ta'ala da maƙiyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka rinka fatan ya mutu su huta. Sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Allah ce qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Ku jira, ni ma jira niki. Kuna jiran mutuwata, ni kuma ina jiran wani hukunci Allah zai muku. Sai Allah ta'ala ce gaya musu wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fa humul khalidun. Sai ce kullu nafsin za'iqatul maut. Ba mu taɓa sanya wani mutum dawwama gabaninka ba. Idan kai ka rasu, su masu fatan rasuwarka za su dawwama ne? Ba sa dawwama. Kullu man alaiha fan. Shi yasa malamai suka ce ba a yin shamata ko kimit a rinka ce ai wane ya mutu kana dariya. A kai ma magana lokaci ce, magana lokaci ce. Abinda za ka yi roƙo shine Allah ya sa ka cika da imani, domin man mata ala shay'in bu'isa alayhi. Duk wanda ya rasu akan wani abu, to akan shi Allah zai tayar da shi. Idan ka samu husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, to kuma za ka samu husnul masir, kyakkyawan makoma. In dai ƙarshen ka yi kyau, to kuma makoma ka za ta yi kyau. In kuma ƙarshe bai kyau ba, wallahi sai dai gyaran Allah. Shi yasa yana da haɗari mutum ya dage akan wani laifi, ana wane ka gyara, wane ka gyara, ya ƙi ya gyara. Kuskure ne babba, saboda ɗan adam bai san wani lokaci za ta zo mishi ba. Kuma haka rayuwar take. In kan garewa mutum ya zama lalatacce, yana sawa Allah ya ƙyale wanda su Fir'auna suna nan har yanzu. Dan Fir'auna zai ce a bincike anguwar nan me aka samu, an ahi yara nawa aka samu, su 200 aka haifa, maza ne ko mata? A ce a mazan 150 ne, ya ce duk a yanka musu. Ba wanda ya sai ce dami, kuma haka za a yanka a wuce. Amma sai Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Yana madakata, yana jiran kowa. Ya gama mulkin ya tai ko bai tai ba? Ya tai. Wannan yake nuna ma duk wata dama da ta samu, kada kai ƙoƙarin cin mutuncin bayan Allah, ko kai amfani da ta wurin saba wa Allah, dan sai ta kare. Duk wani abu da ɗan adam zai samu a duniya, in dai ni'imar ce duniya ce, ko a rasa shi ko a rasa ta, ko a rasa su biyu gabaki ɗaya. To shine Allah ta'ala ya ce kullu man alaiha fan. Mutuwa, ƴan uwa masu daraja, annabi yana cewa akthiru min dhikri hadimin lazat. Ku yawaita ambaton abin da yake rushe jin daɗi, wa mufarriqul jama'at, da kuma abin da yake raba jama'a. Yau duk mutumin da yake da mata huɗu, Yana da yaran shi 15 misali, ko yara sun kai kaza, akwai tire da ake zubawa na mata daban, akwai tire na yara ƙanana maza daban, akwai tiren da ake zubawa matan su kansu haɗu su ci abincin su. Wallahi daga ya zo ya rasu, matan nan suna ƙare ta kaba. To wani abokin shi zai ce a bani wani in haɗa da yaran, wani ƙanin shi ya zo ya ɗauka, wani yayan shi ya ɗauka, wata ta yi aure ta ce da ɗan ƙaramin yaron gidan mijinta, ya zama agolan wani ko? Wata ta yi aure ta yi Gegime, wata ta yi aure ta nihi Bauchi, wani kuma wani ya zo ya ɗauke ta ya Tillabéri da ita. Ba mamaki babban mata ita ce take garin nan. Wanda a da lokacin shi mai gidan yana nan, a gida ɗaya suke, a gida ɗaya suke, kwano ɗaya ake zuba su ci abinci. Amma me ya zo ya datsa yara, wa'annan suna wurin yaya, wa'annan suna wurin ƙani, wannan ƙanin mahaifiyar shi ya ɗauka, wannan yayan baban shi ya ɗauka. Wa ya raba su har mutane jama'a suka ɗauka? Ita ce mutuwa. Hadimul lazzat wa mufarriqul jama'at. In mutum yana tunawa, wata rigima ba za a yi ta da shi ba. In dai zaka rinka tuna mutuwa, to bi iznillahi wata rigimar ba da kai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdullahi dan Umar, ya ce zo, kaga duniyar nan, kun fi duniya ka annaka garibu aw abidu sabil. A duniya ka zamanto kamar bako, yan kwanaki zai yi, ya sauka a gidan wani, ya ƙare sejur in shi ya tafi. Haka ne? Aw abidu sabil yake kan hanya. Garib shine wanda zai yi yan kwanaki, abir sabil kuma shi akan hanya yake. Mutumin Gegime ne yake so zai taya mai, ya zo ya sauka a nan STM, gari yana wayewa ya tafi. Yanzu rigiman nan a Funori ko festival akwai yana tafi, me yake jira shi? Shi da ta yi hau mota. To haka ake so ka ɗauki rayuwa. Wannan ba kira ba ne akan cewa ɗan adam kar ya komi a duniya, a'a, ana so duk abin da za ka yi ya zamanto wannan bulaguron kai ya samu cikas. Kana kan bulaguro ne, to duk abin da zai kama bulaguron ka cikas ka yi shi. Kuma ana da buƙatar guzuri, shine aiki na ƙwarai da kuma nisantar abin da ba na ƙwarai ba. Abdullahi dan Umar da Annabi ya ce mai kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, da wa'azin ya ratsa shi, shi ma kuma sai ya faɗi wata kalma, sai ce iza asbahta fala tantazir masa, wa iza amsayta fala tantazir, wa iza amsayta fala tantazir sabah. Idan gari ya waye, to ka daina jiran yamma, kada ka yanke ma kanka hukunci cewa zaka kai yamma, bi ma'ana ka zama cikin shiri kullum. Sannan idan yamma ta zo, kada ka taɓa tsammanin cewa gari zai waye. Shi yasa duk wanda ya zo ba da labarin ai jama'a sai dai mai haƙuri, wane ya riga mu, wallahi wata ran sai an zo ana ba da haƙuri shi ma ya riga mu. Shi yasa wani bawan Allah ya ce kullu bakin sayubka, wa kullu na'in sayun'a, wa kullu mazkurin sayunsa, wa kullu mawjudin sayafna, laysa ghayrullahi yabqa. Kullu bakin sayubka, duk wani wanda yake kukan ya rasa wani, sayubka, wata ran sai an yi kukan rasa shi. Wa kullu na'in sayun'a, duk wani wanda yake ba da labarin wane ya rasu, za a yi jana'iza lokaci kaza, sai an ba da labarin mutuwar shi. Wa kullu mazkurin sayunsa, duk wani wanda ake ambata sai wane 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 wane, wata ran sai an ji zance shi ma babu. Wa kullu mawjudin sayuna, duk wani samamme to sai ya kare. Laisa ghairullahi yabqa, banda Allah ba mai wanzuwa, banda Allah ba mai wanzuwa. Za a zo lokacin da za a ce dawwama ta kare wa kowa sai wa alwahidul qahhar, shi Allah. Yasa ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Zul jalali wal ikram suna ne daga cikin sunayen Allah, ko mu ce sufofi. Wasu malamai suna cewa shine ismullahi al-azam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alidhu bi yazil jalali wal ikram, ay rajidu wa akthiru, ku yawaita ambatan ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Malamai suka ce ba ita kadai mutum ba, bayan ka ce ya zal jalali wal ikram sai ka ga yi bukatarka. Ya zal jalali wal ikram urzuqni, ya zal jalali wal ikram ighfirli, ya zal jalali wal ikram. Kalmar zul jalali, ma'abocin girma, wallahi ba wanda ya kai Allah girma. Wal ikram, ba wanda ya kai Allah karamci. Duk mai kyauta bai kai kyautar Allah. Domin duk wanda kaga a duniya yana da Allah ya bashi, to wane ne ya raba mutane uku ya ba su kashi ɗaya? Babu shi. Mai badawan Allah ne bashi, shi ma ya shiga cikin karamcin wa? Karamcin Allah. Zul jalal, ma'aboci girma, wal ikram, ma'aboci karamci. In dai ihsani ne, a bayar ne, a yi wa mutane alheri, ba wanda ya kai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya ce masahabbai, Allah ya bani izini in siffanta muku ɗaya daga cikin mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Ubangiji, hamalatul arshi. Suka ce, ya Rasulullah, ya yake? Sai annabi ya ce, ma baina shahmati udhnihi ila mankibaihi, tsakanin wannan fatar kunnen shi inda mata suke sa dan kunne zuwa kafaɗar shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce tafiya ce ta shekara 500. Naka bai kai haka ba. Idan aka ce na fi gari sai ka ce ga mu. Mala'ika ɗaya tsakanin nan inda nake nuna muku zuwa nan tafiya ce ta shekara 500. To dan Allah kai tunanin daga nan zuwa tsatson shi yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan mala'ikan akwai daga cikin hamalatul arshi wanda kafaɗar shi tana daidai al'arshin Ubangiji, kafar shi tana ƙasan bakwai. Wannan wani ne daga cikin bayi da Allah halitta. Wannan halitta ce, haza khalqullah. Faruni ma za khalaqa allazina min duni. Wannan halitta Allah ce. Nuna mini wata halitta da wani wanda ba Allah ba. Wannan hu mala'ika ne ɗaya. Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. To shi yasa Allah ta'ala ya wa kanshi kirari cewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah shine dhul jalali wal ikram. In tunda nida ne sai kai amfani da ya zal jalali wal ikram, ba ta ya zu, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma ka yabi Allah, ya ma'abocin karamci. Wallahi duk abin da kake nema in ka riƙe wannan kana yi da yaƙini sai Allah ya biya ma buƙata. Abin da ake buƙata shine kada kai shakku, bari in gwada. A yanda ba kana jin kishirwa, wannan ruwan sanyi eh ba ni in sha, kana da yaƙinin in ka sha an warke, haka ne kishirwa ta tafi. To so ake ka mu'amalanci Allah da yaƙini wanda ya ɗara wannan tabbas. Ana nuna mana lokaci yayi, an ba ta mu tsaya dan mu amsa amin tambayoyi. Abin da mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da mu kure Allah mu sarki ya fi muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma wa alaikum salam. Na'am. Kafin wannan dama muna so mu yi amfani da wannan dama wurin yin addu'a da kuma fatan alheri ga ɗaya daga cikin dattijawan masallacin nan, wanda duk lokacin da aka zo tafsiri shi yake karanta mana tambayoyi. Yau sai ya zama gashi Malam Muhammad Ladan yake karantawa a sanadiyar rashin lafiya da ya tafi neman magani, shine Alhaji Gambo. Muna fatan Allah ba shi lafiya mai dorewa, Allah sa jinya ta zamanto kafara ga shi, Allah ba shi lafiya mai dorewa yadda zai dawo cikin iyalin shi da jama'ar shi lafiya lamin lafiya. Bismillah. Wa alaikum salam. Amin. Amin.
Bayan ya gama sallah sai ya
Mm.
Mutum ne yake sallah, bayan ya gama sallah
Mm.
sai wanda ya aikata.
Bari mu karanta guda biyu kan karanta wancan. Menene hukuncin mutumin da zai kiyamul laili ya tashi ya sallah cikin dare, bayan ya kare kuma ya koma gefe ya sha taba? Menene hukuncin haka? Hukuncin kiyamul lailin yana nan, ladan yana nan. Zunubin shan taban shi kuma shi ma yana nan. Amma tunda yana tashi irin wannan daren ya roki Allah ta'ala ya yaye mai wannan jarabar. Tunda dai har Allah ya bashi ikon ya tashi. Lokaci ne da Allah ta'ala yake cewa ina mai biya mai buƙata in biya mishi, ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai neman rahama in yi mishi, ina mai roƙo na in amsa mishi. Ka roki Allah ta'ala ya raba ka da abin da zai cutar da lafiyarka kuma ya cutar da dukiyarka. Allah ta'ala ya shirye da mu. Wannan shan taban shi bai rushe mai kiyamul lailin shi ba. Sannan kiyamul lailin shi ba za ta hana a rubuta mai zunubin shan taban shi ba. Ladan kiyamul laili yana nan, zunubin shan taban yana. Bismillah. Cewa shi ma kallon film, ai film suna ya tara. Da ya zo yake kallo, yana kallon wani abu ne mai amfani.
Ko kuma a'a, yana kallon wani abu ne wanda ke sabon Allah ne. In sabon Allah ne, to hukuncin sabon Allah yana nan daban, ladan waccan sallah kuma yana nan daban. Yanda ka san mutum ne bayan ya yi sallah azhar ya kare, sai ya zo wani sabo tsakanin azhar da al'asar, zunubin wannan sabon yana nan, ladan azhar din shi kuma yana can. Sai dai in laifin ya kai abin da zai rusa ayyukan shi, to kuma wannan ya ga ya shiga hadari babba. Wallahi. Mutum ne ya tuba yana yin wani sabo sai sake komawa cikin wannan laifin, ya zai ya sake komawa ya tuba, kuma ya riƙa yawan roƙon Allah, Allah ta'ala ya tabbatar da shi akan laifin, akan tuban shi in yayi. Sannan Allah ya kyamatar da wannan laifi a gari da yake cikin zuciyar shi. Allah yana da damar yayi wannan. Allah yana da ikon ko sa ma a da abin da kake so ka ji yanzu ba shi, wanda ba so ka ji yanzu kana son shi. Bismillah. An ce mai yin sallar dare Allah yana son shi haka, to amma shi ba kullun yake ba, kenan bai kai sauran ba ne matsayi a wurin Allah, amma shi ma yana da daraja. Na ba zan fahimta. Har annabi yake cewa duk mutumin da ya kiyamul layl da raka'a 10 kadai da aya 10, Allah baya rubuta cikin gafalallun mutane, bi ma'ana waɗanda sun manta da al'amarin Allah. Aya 10 kadai, ko da farkon dare zaka iya yi kai, tsakiyar dare ne ka tashi kai. In kuma ya zama ba haka ba, abinda zaka yi shine ƙarshen dare in kana iya tashi kuma sai kai. Ina ba zan fahimta. An yi son ma kiyamul layli a yi ta a ƙarshen dare idan mutum ya samu ikon yi, amma an san cewa in ka kwanta sai an tada ka, to kai kiyamul lailin ka kayan ka kwanta. Shine, wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Mutumin da ya aikata alfasha cewa in ya tuba ba a gafarta mai sai ya nemi gafara a wurin mahaifinta, ba gaskiya ba ne. Wanda da yake yafi kowane haɗari shine mutum ya alfasha da mata aure. Za a je kiyama, hadisi ya zo, za a kamo wanda ya alfasha da wannan matar, a haɗa shi da mai matar, a kawo laifin ladan wancan, a ce mai ya ɗauki abin da yake so. Kuna ga zai bar mishi wani abu? Babu online. Na'am. Karanta sun. Na'am. Ai an wuce wurin. Na ga ya ce babu wannan sharadi. Sharuɗa guda huɗu ne. Ya tunan Allah, ya daina laifin da yake, ya da dama, ya wa alƙawari. Sai ga kan Ashura. Hadisi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allah ta'ala zai kama bawa zunuban shekara ɗaya da ta wuce bayan ya Ashura. Shi 10 shi ne ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya ba ma Annabi Musa nasara. Da Allah ya halakar da Fir'auna ya ba ma Annabi Musa nasara. Idan mutum ya amince wannan, annabi ya ce idan da Allah zai rayar da ni zuwa shekara mai zuwa, zan yi ranar tara ma. Sai Allah bai kai shi ba, sai annabi ya rasu. Annabi bai taɓa yin tasu'a ba, amma ya ce da Allah zai kai shi baɗi da ya yi. Sahabbai sai suka fahimci cewa kenan 9 da 10 ake yi. Kana dama yana mataki guda uku, ko dai kai 9 da 10 shine, ko kai 10 kaɗai kai laifi ba. Wasu malamai sai samu yin na 9 ba, kana iya yin na 11, amma zan ce mafi inganci ga abin da ya tabbata 9 da 10 ko kuma kai 10 kaɗai. Wallahu a'lam.
Wai shin da gaske ne malam da aka ce Hassan da Husaini suna fidda
Hassan da Usaini an ce suna hudda kunama ko maciji. Ban gan shi a Qur'ani, ban gan shi a hadisi ba. Na Alhaji mun yi magaruba da shi, na yake. Ba sai tambaye shi muji yana hudda kunama.
Wannan wasu abubuwa ne da galiban suke faruwa a mutane, sai ka ji ana cewa na da ne sai na yanzu ba sa yi. Wani abu ne yana da alaka da camfi, wanda galiban mutum ya camfa abu yakan bayyana a gare shi. Ina ba za mu fahimta. Amma babu wani Hassan da Usaini da suke wannan. Hassan da Usaini na gidan manzon Allah ma da ake magana ba sa huda kunama ko maciji. Ina ba za mu fahimta. A wani lokaci a ce in sun yi shi tukunya ba ta da huwa ko? Duk wannan ana gai, ba aya ba hadisi a kai. Amma ku bincika mana waɗanda su suna faruwa, amma dai a addinance dai babu shi. Ina ba za mu fahimta. Wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya. Nan suka riga mu Allah ka yafe musu idan sun mu ta zo ka samu cika da imani. ربنا إنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا.